Hukumar Lafiya ta Duniya ta kira taron gaggawa bayan an sami labarin bazuwar cutar Ebola zuwa Uganda daga gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Taron da za a yi ran Juma'a a Geneva zai yanke shawara kan ko lamarin ya shafi ƙasashen duniya. Hakan ya biyo bayan rasuwar wani yaro ɗan shekara 5 a Uganda, sannan an gano wasu mutane biyu na ɗauke da Ebola a ƙasar. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Mutanen biyu da aka tabbatar da sun kamu da cutar a baya-bayan nan su ne ɗan uwa da kuma kakar wani yaro ɗan shekara 5, wanda ya rasu awoyi bayan an hakikance cewa shine mutum na farko da ya kamu da Ebola a Uganda a cikin shekaru 7. Mamacin ya kamu da cutar a Congo, inda mahaifiyarsa ke kula da kakansa da ya kamu da ƙwayar cutar, wanda daga baya shi ma ya rasu. Yayin da Uganda ke ɗaukar matakan shawo kan cutar, ministar lafiyar ƙasar Dr. Jane Ruth ta sanar da ɗaukar wasu matakai da suka haɗa da hana taron jama'a don shawo kan annobar.
The Ministry of Health.
Ma'aikatar Lafiya da Hukumar Lafiya ta Duniya da CDC za su gudanar da allurar rigakafin ga waɗanda suka kamu da kuma wasu ma'aikatan lafiyar da ba a yi musu rigakafin ba.
Jami'an lafiya a Uganda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo waɗanda suka gana a yau domin tattauna martanin haɗin gwiwar da za su mayar game da barazanar sun kuma amince su maido da wasu mutane biyar da ake jin suna ɗauke da Ebolar waɗanda aka keɓe asibitin Bwera. A Congo, inda zuwa yanzu annobar ta hallaka mutane fiye da 200,000. Ministan lafiyar ƙasar ya ce suna fuskantar babban ƙalubale.
Just to remind everybody that
Ina son na tunatar da kowa cewa wannan wani al'amari ne mai girma a wani yanki mai wuyar sha'ani, mai kuma al'umma da ke kai kawo tsakanin dukkanin biranen ƙasar. Kuma wani babban ƙalubale ne da kuma nasara ga dukkanin ma'aikata na shawo kan cutar.
Gundumomi kimanin 22, galibinsu kusa da iyaka da Congo, ana ɗaukar cewa suna cikin haɗari. Kuma nan da kwanaki masu zuwa ne jami'an lafiya za su sa ido a kan mutane da za su kai 50 da suka kusanci waɗanda suka kamu da Ebolar ko kuma waɗanda ake jin sun kamu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce nan da shekaru 10 gwamnatin ƙasar za ta iya hitar da mutane miliyan 100 daga ƙangin talauci. A jawabin da ya a Abuja albarkacin ranar demokuraɗiyyar ƙasar, Shugaba Buhari ya ce akwai alaƙa sosai tsakanin cin hanci da rashin daidaiton tattalin arziki da kuma rashin tsaro. To amma za a iya shawo kansu idan akwai shugabanci na gari da hangen nesa. Daga Abujar ga rahoton Isaac Khalid.
Wannan biki na ranar dimokuraɗiyya dai ya samu halartar baƙi daga ciki da wajen Najeriya da suka hada da wasu daga cikin shugabanni na ƙasashen Afirka da ma jakadu na ƙasashen yamma. Kuma wannan rana ita ce ranar dimokuraɗiyya da Najeriya ta keɓe, saɓanin ranar 29 ga watan Mayu da aka keɓe daga 1999. Kuma an yi hakan ne domin karrama zaɓen da aka yi na shekara ta 1993 wanda gwamnatin soji ta wancan lokacin ta soke. Sannan a lokacin da aka rantsar da shugaba Muhammadu Buhari kamar makonni 2 da suka gabata, bai gabatar da jawabi ba. Amma a yau ya gabatar da jawabi mai tsawo kimanin minti 32, kuma a ciki ya taɓo batun tattalin arziki da batun siyasa, demokuraɗiyya da kuma batun tsaro. Amma gaba ɗaya za a iya cewa jawabin nasa ya fi mai da hankali ne kan ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya kan yadda za su samu ƙarin ƙwarin gwiwa akan ƙasarsu da cewa za ta samu ci gaba duk da irin ƙalubalen da ake fuskanta.
Ta hanyar shugabanci da jajircewa za mu iya fitar da mutane miliyan 100 daga talauci cikin shekaru 10.
Amma 'yan Najeriya da dama suna bayyana cewa dole ne gwamnatin ta ƙara zage dantse kuma ta sauya salo kan yadda take tafiyar da lamuran ƙasar. Hatta waɗanda suka halarci wannan biki na ranar 12 ga watan Yuni, wato ranar dimokuraɗiyya, sun bayyana cewa akwai buƙatar gwamnatin ta ƙara ƙaimi.
Abin da zai gamsar da ni shine in tabbatar da cewar yau a Katsina an zauna lafiya, manomi ya tafi gona ya yi noma ya dawo gida yana murna yana farin ciki. In je Zamfara in ji labari haka ba wani fargaba. Mu tafi cikin ɓangaren Maiduguri gaba ɗaya mu ji sojoji sun dawo suna rawa cewar sun yi nasara, an wadatar da su, sun samu abin da ake buƙata, kuma an musu abin da ya dace, talakan Najeriya ya samu freedom.
Wanda ya kamata a mai da hankali kansu shine maganan a samu lantarki, a samu ayyuka ma matasa.
Yanzu bayan da aka gabatar da wannan biki, 'yan Najeriya da dama za su fi mai da hankali ne kan yadda gwamnatin za ta tunkari ɗimbin matsaloli da ƙasar take fuskanta. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni daga Kamaru sun ce mutane 37 sun hallaka sakamakon harin da 'yan Boko Haram suka kai a ƙasar. Galibin waɗanda aka hallaka a Darak a yankin tafkin Chadi sojoji ne. Tarayyar Turai ta yi kira ga Hong Kong da ta mutunta 'yancin jama'arta bayan munanan zanga-zangar nuna adawa da shirin ta saƙiyar mutane zuwa ƙasar China don su fuskanci kuliya. Tun farko a yau an yi artabu sosai da 'yan sanda waɗanda suka yi amfani da harsasan roba da barkonon tsohuwa akan masu zanga-zangar da suka kewaye ginin majalisar dokoki. Firaministan Japan Shinzo Abe ya kai ziyara birnin Tehran da zuma rage zaman ɗarɗar tsakanin Amurka da Iran ɗin kan shirinta na nukiliya. Japan dai na da ƙwaƙwarar dangantaka da ƙasashen biyu, to amma harkokin kasuwanci sun tsaya cik yayin da Japan ɗin ke kiyaye takunkumin da Amurka ta sawa ƙasar ta Iran. 'Yan adawa a Sudan sun kawo ƙarshen kamfen ɗin nuna bijirewar da suka yi wanda ya sa al'amura suka tsaya cik a ƙasar tsawon kwana 3. Sun yi ƙoƙarin matsa ƙaimi akan sojoji ne don tilasta musu miƙa mulki ga fararen hula bayan an kawar da shugaba Albashir a watan Afrilu. Fiye da mutane 100 ne suka hallaka a makon jiya. Nan ba da jimawa ba kuma za a koma tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Sannu-sannu mutane na komawa aiki sakamakon matsin tattalin arziki a ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi talauci a duniya, duk kuwa da irin yadda suka tsani gwamnatin. Shingayen hanya na ƙuntatawa rayuwar mutane da yawa, duk da haka wannan sanarwa ta zo da mamaki.
Talks will resume soon in good faith.
Za mu koma kan tattaunawarmu nan ba da jimawa ba, da zuciya ɗaya na warware dukkan lamuran da suka rage, da suka hada da Majalisar Ƙasa. Majalisar Mulkin Soji ta riƙon ƙwarya ta amince ta ɗauki matakan ƙarfafa yarda da suka hada da sakin fursunonin siyasa. A nasu ɓangaren, 'yan adawa sun amince su janye bijirewar da suka yi.
Babu tababa game da yanayin wanda ke iko a halin yanzu, soji da sojojin sa kai na kota kwana da ake tsoro ne ke da iko, kuma mutane da yawa na tsoron ba su da aniyar miƙa mulki ga farar hula. Wahala ce da iyalai da yawa ke sha, dangin Bashir Nur Muhammad mai shekaru 14 na son komawa tattaunawar ta samar da adalci da kuma kawo ƙarshen ta'asa. Sojojin sa kai sun harbe yaran.
Babu abin da ya haɗa shi da dukkan wannan zanga-zanga. Na rantse da Allah, har yanzu abin na mani ciwo. Kuma ba zan zubar da ƙwalla ba har sai na sama wa ɗana adalci.
Akwai wata 'yar alamar daidaituwar al'amura a kan titunan Khartoum. Wannan wata alama ce ta wani lokaci na ƙarin ƙwarin gwiwa. Sun guje daga fito na fitan da suka yi da juna. To amma yana da kyau a nuna ɗari-ɗari saboda an samu cikas da yawa kan kyakkyawan fata a wannan labari. Babbar tambayar ita ce, ko masu shiga tsakani na ƙasashen duniya za su iya tilastawa ko kuma rarrashin sojan su raba iko da fararen hula? Wannan shine aiki mai wahala a gaba.